أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a yammacin yau, yammaci na 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Jiya mun tsaya akan aya ta 136 a cikin Suratul Baqara. A yau za mu tashi akan aya ta 137 daidai. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da wa'annan karatuttukan da muke yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah Maɗaukakin Sarki ce fa in amanu, idan har suka yi imani, bi mithli ma amantum bihi, da kwatankwacin abin da kuka yi imani da shi, su ma suka yi iri imaninku, abin da kuka yi imani da shi su ma suka yi imani da wannan abun, faqad ihtadaw, to lalle sun shiryu a wannan lokacin. Wa in tawallau, amma idan har suka juya baya suka yi imani da abin da kuka yi imani da shi, fa inna ma hum, to sanadai su ɗin kawai fi shiqaqin, suna cikin saɓani, suna neman gardama ne. Fa sayakfikahumullah, a wannan lokacin kuma da haka Allah Maɗaukakin Sarki zai isan maka game da al'amarinsu. Wa huwa samiul alim, shi Allah Maɗaukakin Sarki shine as-sami'u, mai jin zantuttukan masu zance, al-alim, masani game da manufofinsu da niyoyinsu da abin da ke cikin zukatansu. A aya ta 136 Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana rukunnan imani game da imani da manzannin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko. Kafin mutum ya zama ya yi imani da annabawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi imaninsa, sai ya yi imani da dukkan annabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko su gaba ɗayansu, a jumlashe da ma waɗanda aka san sunayensu. Idan mutum ya ƙaryata annabi guda ɗaya daga cikin annabawan Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai karɓi imaninsa, bi ma'ana wannan mutumin ya fita daga jerin musulmai, ya fita addinin musulunci, ya zama kafiri. Shi yake nuna cewa su Yahudawa da suka ƙaryata Annabi Isa alayhi salam tamkar sun ƙaryata sauran annabawa gaba ɗaya. Su kuma Nasara da suka ƙaryata Annabi Musa, su ma sun ƙaryata annabawa gaba ɗaya. Wannan ya nuna mana cewa su ɗin ba musulmai ba ne, sa'an nan ba muminai ba ne, imaninsu ya taƙaita a wani ɓangare ne, ba kammalallen imani ba. Shi yasa anan sai Allah Maɗaukakin Sarki ce to idan aka gaya musu ga rukunai na imani da manzannin Allah, ga ƙa'ida ta imani da annabawan Allah, idan suka yadda suka yi imani da shi kowar annabawan Allah gaba ɗaya da littattafan da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar gaba ɗaya, daga cikin waɗannan annabawan Akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda da Yahudu Nasara gaba ɗaya ba su yadda da manzancinsa ba. Daga cikin waɗannan annabawan akwai Annabi Musa, wanda Nasara ba su yadda da manzancinsa ba. Daga cikin waɗannan annabawan akwai Annabi Isa, wanda Yahudu ba su yadda da manzancinsa ba. To idan suka yi imani da dukkan annabawan nan, ba su ƙaryata ko da annabi guda ɗaya ba, faqad ihtadaw, to a wannan lokacin sun shiryu, sun zamanto musulmai, sun zamanto masu bin addinin Annabi Ibrahim. Wa in tawallau, idan ko suka juya baya bayan ka gaya musu wannan nasiha da wannan wa'azin da wannan ka'idar, sai suka juya maka baya, bi ma'ana suka ƙi yadda da abin da aka gaya musu, to fa inna ma hum shiqaq, sanadai kawai su ɗin ba wai suna buƙatar shiryuwa ba ne, a'a, suna neman gardama ne, suna neman tashin hankali ne, ba kuma ba su gane abin da yake addinin gaskiya ba, ba su gane abin da Allah yake so ba, a'a, gardama suke so. To ga ƙa'ida, a duk lokacin da mutum yake neman gardama da kai, to zai bi hanyoyi da matakai ta yadda zai shi galaba ya shi nasara a kanka, ko ta wace hanya, ko ba haka ba? To shi yasa Allah madaukakin sarki ce, to yanzu tun da gardama suke nema da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasayakfikahumullah, da sannu Allah madaukakin sarki zai magance maka su, Allah zai tsaya maka ya isan maka a game da al'amarinsu, ba za su iya shimma nasara akan abin da suke nema da na su shi galaba a kanka ba. Wannan ke nuna mana cewa wato Allah yana buƙatar mutum ya tsaya akan dokokinsa, ya riƙe addininsa, ya yi tawakkali ga Allah, ya yi dogaro ga Allah. Wannan Allah Maɗaukakin sarki zai kare maka duk abin da yake maka barazana a rayuwarka. Ina fata an gane. Matuƙar ka riƙe Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala zai riƙe ka. Amma idan ka sake Allah, ka koma kana dogaro da wani abu ko da wa'yansu, kana saba wa Allah, wai kana buƙatar ka daɗaɗa musu don kada ka faɗa cikin wata mas'ala ko kada ka faɗa cikin matsi a rayuwanka, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙyale ka da wannan abun dogaron naka. A wannan sa'ilin kuma wannan abin da kake dogaron ba zai iya baka abin da kake nema ba, ba zai iya kuma kare ka daga abin da kake tsoro ba. Me ke faruwa daga nan kuma? Sai ya zama na kayi asara, kai ka taɓe, ka rabu da imaninka, buƙatunka kuma ba za su biya ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce fa sayakfikahumullah, Allah Maɗaukakin sarki zai isan maka su. Wa huwa sami'ul alim, shi Allah Maɗaukakin sarki shine as-sami'u, mai jin abin da ake faɗi a duk tarurrukansu da shirye-shiryensu da maganganun da suke gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana jin wannan maganar sarai. Don kun ga dama idan ana buƙatar a shiga laba akan wani mutum, akan yi tarurruka, me za a masa? Wa'annan su kawo shawarwari a masa kaza, wa'annan su kawo shawarwari a masa kaza, wa'annan su kawo shawarwari a masa kaza. Allah Maɗaukakin sarki ce gaba ɗayan zantukan yana jin su. Al'alimu, masani kuma bayan abin da suke furtawa da bakin su, Allah Maɗaukakin sarki ce banna wannan, ya san ma abin da suka ƙulla a cikin zukatansu. To da zaran an ce wato ko kai aka ce ka san abin da mutum yake kullawa, ai zaka iya magance shi ko? Yawwa, to Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana iri ikon ƙarfin da yake da shi da kuma ilimin da yake da shi wurin magance dukkan wani wanda yake ɗan ta'adda, ya yi maganin duk wani wanda yake mai ɓarna. Da haka ya san abin da shawarwarin da ake yi, ya san yadda zai ya ɓata wa'annan shawarwari. Hakanan kuma ya san abin da kowane mutum ya ƙulla a cikin zuciyarsa na mummunar manufa, to da haka ya san yadda zai ya ɓata wannan mummunar nufa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi kariya bisa ga ƙa'idar fasayakfikahumullah, har ya isar da manzancinsa, har ya koma ga Allah Maɗaukakin sarki, ba su iya shutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Sai Allah ya ce sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. Sibghatallah, wato bi ma'ana ilzamu sibghatallah, sai ka kaddara ilzamu sa'an nan ya baka fahimtar sibgha. An gane ko? Wato kulizimshi sibghatallahi, rini na Allah Maɗaukakin sarki. Abinda ake kiransa as-sibghu, wato rini, abun rinawa shine as-sibghu. To wai shi addinin musuluncin nan da muke gani, Allah Maɗaukakin sarki ya ce rini ne nasa. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wai wane ne yafi Kyawun rini sama da Allah Maɗaukakin sarki, bi ma'ana babu. Wa nahnu lahu abidun, sa'an nan sai ku ce musu mu masu bauta ne ga Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Wai addinin musulunci shi yasa malamai da yawa suka fassara sibga da cewa dinul Islam, wato addinin musulunci shine sibga. Wai kamar yadda idan aka rina kaya, wannan kala na rinin yake bayyana ga wannan kayan, haka nan kuma mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya rina shi da addinin musulunci, haka nan siffofi na addinin musulunci da alamomi na addinin musulunci za su rinka bayyana a tare da shi daga lokaci zuwa lokaci, kamar yadda idan aka rina kaya. Da haka daga cikin abubuwan da suke rini na addinin musulunci, kamar yadda muka karanta a can baya, akwai abubuwa waɗanda ake kiransu alfitratul islamiyya, kyawawan ɗabi'u na addinin musulunci. Daga cikinsu akwai tsafta, akwai faɗin gaskiya, akwai riƙe amana, akwai sada zumunci, akwai girmama iyaye, akwai girmama gabata, sa'an nan kuma sallah, azumi, zakka, hajji, yawan kyautatawa abokan zama, duk waɗannan suna daga cikin babi na rinin musulunci. Da haka idan Allah Maɗaukakin sarki ya rina mutum da musulunci, za a rinka ganin waɗannan alamun suna bayyana a tare da shi, da siffofi na addinin musulunci, siffofi na bayin Allah masu tsoron Allah. Wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ke rini iri nasa. To idan Allah Maɗaukakin sarki ya ma mutane rini, to wannan rini ko lallai zai yi kyawo. Kun ga ko ga tufafi akwai waɗanda suka ƙware a wurin yin rini. Idan suka yi wannan rinin, za ka ga wannan rinin ya karɓi wannan tufafin, sa'an nan kuma rinin ya fito da kyakkyawar siffa, yana ɗauke hankalin masu kallo, ko ba haka ba? To da haka da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana addinin musulunci, ya sa addinin musulunci ya zamanto kala wanda za ya rina mu da ita. To da haka kenan babu wani addini wanda yake da kyawu sama da addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana. Babu waɗansu dokoki waɗanda suke da kyawu, waɗanda za su ba da ma'ana, za su kawo abin da ake buƙata a duniya da lahira sama da dokokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya mana, sharɗoɗin da Allah ya gindaya mana. Idan mutum ya yi laifi kaza, a masa hukunci iri kaza, ɓarawo a yanke mar hannu, za a zauna lafiya, a daina sata. Kwata-kwata addinance ɓarawo an ba shi matakai ɗaiɗai guda biyar. Idan ɓarawo aka kama shi sau biyar, ba zai taɓa sake sata ba har abada. Ina fata an gane. Idan karon farko aka kama shi aka yanke hannun dama, ya sake sata aka kama shi aka yanke kafar hagu, ya sake karo na uku aka kama shi aka yanke hannun hagu, karo na huɗu aka yanke kafar dama, me ya rage masa? Sai dai ya ba da shawara kuma a je a yi sata ko? Idan ya sake aikata wannan shine karo na biyar, daga nan za a je a jefa shi a gidan kurkuku. Daga nan kuma mu ga da ya zai sake sata. Amma da zaran an bar wannan, aka ce za a ma ɓarawo wani hukunci na daban saɓanin wannan, to wannan ɓarawon ba zai daina sata ba har abada. Shi yasa ba za a rabu da sashe-sashe ba a duniyar yau in dai ba a sauya ba sai har tashin alƙiyama. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi Allah Maɗaukakin sarki ba zai canza wa al'umma wani yanayin da suke a ciki ba har sai idan su suka canza wa kansu. Idan muka ga muna cikin zaman lafiya da walwala da kwanciyar hankali, to Allah ba zai canza mana ba har sai ran da mu muka jawo abin da zai kawo mana tashi hankali, abin da zai kawo mana matsi da makamantansu. Idan muka tarar da kanmu a cikin wannan yanayin kuma na tashin hankali kamar yadda muke a yanzu a ƙasar nan da ma ƙasashe da yawa, to nan ma Allah ya ce ba zai canza ba. Idan muna buƙatar canji, mu za mu kawo canjin da kanmu, sai mu koma mu yi hukunci na addinin musulunci, ɓarawa amar irin wannan hukuncin, sauran dokoki ma gaba ɗaya a zartar da su kamar yadda Alƙur'ani ya kawo. To daga nan kuma an samu zaman lafiya. Shi yasa Allah ce wa man ahsanu min Allah sibgha. Wani addini, wace ƙa'ida, wani tsari, wani hukunci ne yafi kyawu sama da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki? Allah ya ce afa ghaira dinillahi yabghun walahu aslama man fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Yanzu kuna neman wani addini wanda ba addinin Allah ba, alhalin ku abin da ke cikin sammai da sai gaba ɗaya suna da'a ga Allah Maɗaukakin sarki dukkansu. Me yasa ku yan adam kuke da taurin kai? Ku mutane da aljani kuka shika taurin kai?
Kuna neman wani addini wanda ba Allah ba? A wata ayar Allah ya ce afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Wai shin mutane hukuncin jahiliyya suke so a dawo musu da shi? Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutane suke ƙeƙashewa ƙasa, ba sa bin dokokin Allah, Allah Maɗaukakin sarki shi a'a, wai wa'annan sun fifita hukuncin jahiliya akan hukuncin Allah? Duk wanda ya duba hukuncin Allah, akwai wanda ya fi Allah Maɗaukakin sarki kyawun hukunci? Wato a wannan lokacin suna tuhumar Allah Maɗaukakin sarki da rashin iya hukunci mai kyau da kuma rashin adalci da rashin sani ya kamata. Duk wanda yake ƙalubalantar hukunce-hukunce addinin musulunci yana cewa akwai keta haƙƙin ɗan adam a ciki, to wannan yana zargin Allah Maɗaukakin sarki. To duk mutum da ya zargi Allah Maɗaukakin sarki, to ya jira uƙubarsa da sakamakonsa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Sai Allah ya ce wa nahnu lahu abidun. Ku gaya musu, ku ce musu wa nahnu, mu kan musulmai da muka yi imani da annabawan Allah gaba ɗaya, abiduna, masu bauta ne, lahu, ga shi Allah Maɗaukakin sarki, shi kaɗai muke masa bauta, ba za mu haɗa shi da wani abu wurin bauta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin waɗannan bayansa na ƙwarai.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ƙul, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, atuhajjuna na fillahi, yanzu za ku rinƙa kafa hujjoji tsakaninmu da ku, mu kawo hujjoji ku kawo hujjojinku, mu kawo dalilai ku kawo dalilanku, amma gaba ɗayanmu fillahi, a cikin al'amarin Allah, kuna gwada mana cewa kun fi mu sanin Allah, kun fi mu sanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da aikata. Za ku rinƙa jayayya da mu a cikin al'amarin Allah, a cikin addinin Allah. Mu ce addinin Allah addinin musulunci ne, ko kuma ku ce addinin Allah yahudanci ne, nasara kuma su ce addinin Allah addinin nasaranci ne. Wa huwa rabbuna wa rabbukum, alhalin shi Allah shine mahalicinmu, wa rabbukum, kuma shine mahalicinku kuma. Walana a'maluna, mu sakamakon ayyukanmu yana tare da mu, walakum a'malukum, ko kuma sakamakon ayyukanku suna tare da ku, wa nahnu lahu mukhlisun. Bambancin da ke tsakaninmu shine wa nahnu, alhalin mu, mukhlisuna, masu tsarkaka addini, lahu, a gare shi Allah shi kaɗai, ko kuma ba masu tsarkaka addini ba ne, kuna game bautanku bautan Allah da kuma bautan waɗansu ababai waɗanda ba Allah ba. Ina fata an gane. To anan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu me yasa suke jayayya da suke gardama da shi akan al'amarin Allah, alhalin ko Allah Maɗaukakin sarki shi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan addinin da wannan hujjojin. Me yasa suke ta gardama da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Su ce Annabi bai kan addinin gaskiya, su da suke kan yahudanci su ne kan gaskiya, wato nasara suke su ne kan gaskiya. Shi yasa a wata ayar Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahima Wa ma unzilatit tawratu wal injilu illa min ba'dihi afala ta'qilun. Ha antum ha'ula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilm falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Me yasa kuke jayayya game da al'amarin Annabi Ibrahim, game da addinin da Annabi Ibrahim yayi? Ashe muku Annabi Ibrahim yayi addinin musulunci, ku ƙaryata ku ce ba addinin musulunci ba. Alhalin ba a saukar da attaura ba, ba a saukar da Linjila ba har bayan shuɗewar zamanin Annabi Ibrahim. Washin ba ku da hankali ne? Kun yi jayayya a cikin abin da kuka sani, an ba ku gaskiya, to me yasa kuke jayayya kuma a cikin abin da ba ku sani ba? Shi Allah Maɗaukakin sarki shi ya sani, amma ku ba ku sani ba. Da haka maganarwa za a faɗa, za a bi wanda yake masani shi za a bi maganarsa, ko wanda yake marasa ilimi shi za a bi maganarsa? To idan ana buƙatar a bi gaskiya, dole a bi maganar mai ilimi, ko ba haka ba? Shi yasa Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Shi Allah shine masanin wane ne Annabi Ibrahim, a yaushe yayi zamani. Dole ne duk wanda yake buƙatar gaskiya sai ya bi maganar Allah. Wala walana wa huwa rabbuna wa rabbukum, kuma Allah madaukakin sarki shine mahaliccinmu, wa rabbukum shine mahaliccinku. Kowanne ya kwana da sani Allah subhanahu wata'ala zai masa sakayya, Allah zai masa hisabi akan abin da ya rayu akai da ma abin da ya mutu akai. Walana a'maluna wa lakum a'malukum, sakamakon ayyukan mu na tare da mu, haka nan ma kuma sakamakon ayyukanku na tare da ku. Wa nahnu lahu mukhlisun, amma mu muna masu tsarkaka ibada ga Allah Maɗaukakin sarki a daidai lokacin da ko kuma ba kwa tsarkaka ibadar ku ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ce duk waɗanda ake haɗa su a cikin wani kaso, to shine mafi, ni ne mafi alkhairin waɗannan da ake haɗawa. Ina fata an gane. Wai idan za a haɗa ka ashe da kai da wane na baka abu kaza, yanzu idan aka ce misali Zaidu da Amru an haɗa ku an baku ₦10,000, menene za ku yi? Ba za ku raba 5,000 5,000 ba? To idan Amru ya ce to ka ɗau 6,000, ni zan ɗau 4,000, ya kyautata maka ko bai kyautata ma ba? Ya kyauta ma. Ya ce shi ya haƙura. Aka ce an haɗa su 10,000, sai Amru ya ce wa Zaidu to ni zan ɗau 4,000, na bar maka 6,000. Ba ya kyautata ba? To idan ya ce ya bar ya zai ɗau 3,000 fa, ya bar masa 7,000, nan ma ya ƙara kyautatawa. To Allah Maɗaukakin sarki ce duk wanda zai aikata irin wannan ni na fi shi. Ina fata an gane. Allah ya ce to idan kada ku ce zan yi abu saboda Allah sa'an nan kuwa saboda dangi. A'a, idan ka ce za ka yi haka, Allah ya ce to sai na ce ni na bar wa dangin, ka yi saboda dangin kaɗai, dangin su saka maka, ba ka da sakayyan komai a wuri na, inji Allah Maɗaukakin sarki. Kada ka ce zan yi saboda Allah saboda neman yardan wane. A'a, in za ka yi saboda Allah, ka yi saboda Allah. In za ka yi saboda neman yardan wane, ka yi saboda neman yardan wane. Amma Allah ba a haɗa shi da komai a wurin bauta. Da haka idan ka ce ka yi saboda Allah da kuma neman yardan wane ko su wane, to Allah Maɗaukakin sarki ce na bar wa su wane, ni ban buƙatar komai a ciki. To wannan shine ikhlasi. Da haka malamai suka ce shi ikhlasi, tsarkaka aiki, sirri ne wanda yake tsakanin bawa da kuma Allah mahaliccinsa. Shi wannan sirri na ikhlasi idan ya zauna a cikin zuciyar mutum, abinda ake kiransa ikhlasi, babu wani mala'ika da ya san ikhlasi bare ma ya rubuta wannan ikhlasi. Babu wani shaidani da ya san ikhlasi bare ya ɓata ikhlasi. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma babu wani abu son rai shi ma bai san ikhlasi ba bare ya je ya karkatar da kai ya biyar da kai wani abu daban wanda ba ikhlasi ba. Kamar yadda ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi na tambayi Allah Maɗaukakin sarki menene ikhlasi. Allah Maɗaukakin sarki shi ikhlasi tsarkaka ibada wani sirri ne wanda na ajiye wannan sirrin a cikin zukatan zaɓaɓɓu masoyana a cikin bayina. Da haka Ba kowa yake samu Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta shi da ikhlasi wurin ayyukansa ba. A nan kenan Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatar mu yi ikhlasi a yayin da za mu aikata ayyukanmu na ibada. Imaninmu da Allah, da manzannin Allah, da littattafan Allah, da mala'ikun Allah, da ranar tashi alƙiyama, da ayyukan ibadan da muke yi gaba ɗaya, ya zamana ba don komai muke yi ba sai don neman yardan Allah. Ta yadda idan ka tsaya kana aiki na ibada, ka tsaya tamkar kana kallon Allah yana kallon ka, kana yin wannan ibadar kuma sawa'un suwa ne suna kallon ka ko ba sa kallon ka, suna jinka ko ba sa jinka, ko da duniya gaba ɗaya da za a taru ana zargin ka akan wannan matsala ta ibada, kai ba za ka daina ba saboda ba don su kake yi ba. In don su kake yi sai ka daina idan suka zarge ka. Idan ko don Allah kake yi, to sai ka rinƙa yi tunda don Allah kake yi, Allah bai zarge ka ba, bal Allah ya yabe ka ne. Idan za ka bar sabon Allah ma, ba wai don sabida kada a zarge ka a matsayinka na wane, yanzu kamar wane an ganshi yana abu kaza, kamar wane an ganshi ana abu kaza, a'a, ba don wannan ba, ka bari don Allah. Bari saboda kunya shi ma ba laifi ba ne, saboda mutumin da yake da kunya da alamun zai ji kunyan Allah. Alhaya'u min al-iman. Wanda yake shine mafi sharri a cikin mutane shine wanda yake bai da kunya a cikin jama'arsa, bai kunyar mutane ƴan uwansa. To wannan mutumin ya kai makura wurin wato fasadi da kuma shaƙiyanci. To amma gaskiyar lamari shine mutum ya zamana idan yana buƙatar sakamakon ayyukansa, ya shi nasara, ya samu ladansa a wurin Allah ranar gobe kiyama, wajibi ne ya tsaftace su, ya zamana ya yi su saboda Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. To wannan shine ake kiransa ikhlasi. Sai Allah ya ce, am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara. Wai shin kuna cewa inna Ibrahima, lalle shi annabi Ibrahim, wa Isma'ila da annabi Isma'il, wa Ishaqa da annabi Ishaq, wa Yaqub da annabi Yaqub, wal asbata da sauran annabawan da suka biyo bayan annabi Yaqub gaba ɗayansu har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam, su wa'annan su ne al asbat. Ina fata an gane, kamar yadda muka yi bayani jiya, al asbati dangin wato jikokin annabi Yaqub waɗanda suka fito daga zuriyan ƴaƴan nan nasa guda 12. Waɗannan ƴaƴan kowane ɗago ya haifi zurriya, mutane masu yawa. Don haka sai ya zama na ƙabilun Bani Isra'ila gaba ɗayansu guda 12 ne. Dukkan annabawan da Allah ya aiko bayan annabi Yaqub daga cikin waɗannan ƙabilu guda 12 ɗin ne har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kaɗai bai daga cikin asbat. Ana nufin annabawan da ke suka fito a cikin waɗannan ƙabilun, su kuma Allah maɗaukakin sarki ya yawaita su. To Allah maɗaukakin sarki ce, wai yanzu za ku buɗi baki ku ce annabi Ibrahim da annabi Ismail da annabi Ishaq da sauran annabawa gaba ɗaya sun yi addinin Yahudanci kenan ku Yahudawa? Ko kuma Nasara ku ce wa'annan annabawan gaba ɗaya sun yi addinin Nasaranci kenan? Qul, kashe musu, a antum a'lamu, wai ku ne mafiya sani, ku ne masu ilimi game da abinda wa'annan annabawan aka aiko su da shi, amillah, ko dai Allah ne? Wane ne ya fi sani a cikin ku? To kenan a sai yanzu kun tabbatar da cewa duk wanda aka masa iri wannan tambayar, amsar guda ɗaya ce, ita ce Allah ya fi sani, ko ba haka ba? Yawwa. To me yasa kuka ɓoye cewa wa'annan annabawan ba ku bayyana wa mutane cewa su ɗin musulmai ba ne? Kenan kun ɓoye wannan shaidan, kun sani amma kuma kuka ɓoye. Allah ya ce, to wa man azlamu, wai wane ne ma yafi girman zalunci, mimman katama shahadatan indahu min Allah, sama da wanda ya ɓoye wata shaida na abin da ya sani daga Allah maɗaukakin sarki? Ga abin da Allah ya faɗa, sai ya zo ya juya wannan abin ya karkatar da shi. Wa ya fi zalunci sama da wannan mutumin? Imamul Hasanul Basri yake cewa sun kasance a cikin littattafansu abin da suke karantawa, Allah ya kawo saukar musu a cikin littattafansu cewa inna dinal islam, lalle addinin gaskiya shine addinin musulunci.
Wa inna Muhammadan Rasulullah, lalle shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa manzon Allah ne. Wa inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da Annabi Isma'il, wa Ishaq, da Annabi Ishaq, wa Yaqub, da Annabi Yaqub, wal asbati, da sauran annabawan da suke cikin dangin Annabi Yaqub, kanu, sun kasance, bura'a'u, sun barranta, minal yahudiyyati, daga addinin Yahudanci, wan nasraniyati, da addinin Nasaranci. Fashahidu lillahi bizalik, ku shaida wa Allah maɗaukakin sarki akan haka. Ina fata an gane. Wannan shine abin da Allah ya saukar musu fa a cikin littattafansu. Amma suka karanta wannan, sai suka take wannan ilimin, suka zauna akan wannan ilimin, suka rinka gina mutane akan son ransu, akan ƙarya, akan wata aƙida ta daban, saboda biyan buƙatunsu na duniya. Kun ga yadda ƙungiyoyi suke bayyana ko? To da haka wannan aikin da suka aikata, sai Allah Maɗaukakin sarki ce, wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Wai akwai wani ma wanda ya fi girman zalunci sama da mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ce ka gaya wa mutane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, sai ya ɓoye? Ka gaya wa mutane annabawa sun yi addinin Musulunci, sai ya ɓoye. Ka gaya wa mutane su yi sallah, sai ya ƙi gaya musu. Allah Maɗaukakin sarki ce wanda ya aikata haka ya fi kowa girman zalunci. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Don haka Allah Maɗaukakin sarki bai kasance gafalalle. Idan aka ce ghafil, shine wanda za a aikata wani abu bai san an aikata ba, saboda ƙanƙantar wannan abun, ko kuma saboda ɓoyuwar wannan abun, za a iya aikata shi har a gama shi bai sani ba. Allah ya ce ba haka yake ba game da bayinsa. Ba wani abu guda ɗaya wanda zai shige masa duhu. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah Maɗaukakin sarki bai kasance gafalalle mai rafkanuwa ba, amma ta'malun, game da abin da kuke aikatawa, ku Yahudawa, ku Nasara, da ma waɗanda suke mushrikai gaba ɗaya. To a nan kun ga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Shi yasa duk da cewa wannan ayar da sauran ire-iren waɗannan ayoyin suna bayani ne akan mummunar ɗabi'a ta Yahudawa ta ɓoye gaskiya. Su Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta su a gurare daban-daban da cewa su maƙaryata ne. Sa'an nan kuma sun ƙware wurin canza kalimomi na littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Da ba don Allah ya albarkaci Alƙur'ani mai girma ba, da cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya jibinci kariya ga Alƙur'ani mai girma da ba da tsari ga Alƙur'ani mai girma, bai damƙa tsarin Alƙur'ani mai girma a hannun wani bawa daga cikin bayinsa ba. To da ba don haka ba, da sun musanya Alƙur'ani kamar yadda suka caccanza sauran littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, kama su Attaura, su Linjila, suka shafe abubuwan da ba su masu daɗi a ciki ba, suka kawo suka rubuta wa'yansu abubuwa wa'yanda suke so, suka ce wannan kuma magana ce ta Allah Maɗaukakin sarki. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ce wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min al kitabi wa ma huwa min al kitabi. Daga cikin su akwai wa'yansu mutane, malaman su kenan, yalwuna alsinatahum bil kitabi, za su rinka karkata harshen su da yaren su, su rinka nuna cewa idan suna karatu sai su cigar da yare, amma sai kuma su karkata harshen su yadda za a zata cewa karatun shi haka nan Allah ya saukar da wannan karatu a cikin littafin nasu. Litahsabuhu min alkitabi, don ku zaci wannan ɗin haka yake rubuta shi a cikin littafi, wa ma huwa min alkitabi, alhalin ko bai daga cikin littafin su. Wa yaquluna, suna cewa huwa min indillahi, ai wannan abin da muka karanta Allah ne ya saukar haka. Allah ya ce ma huwa min indillahi, alhalin ko ba magana ce ta Allah ba. Wa yaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, suna wa Allah Maɗaukakin sarki ƙarya, su danganta, su yi ƙarya su danganta ta ga Allah Maɗaukakin sarki, alhali ko sun san cewa ƙarya suke yi. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, sai su musanya kalima gabarin mazaunin wannan kalimar, ko su mata fassara wanda ba haka fassara yake ba, ko su shafe hatta baƙaƙen ma su zo su rubuta wani abu na daban. Sun shahara a cikin littattafansu gaba ɗaya, duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo maganan rajmu, sukan shafe wannan ɗigo na jimun ɗin sai su barci a matsayi na ha'un. To daga nan kuma ma'anar ta sauya, Da haka abu ɗan kaɗan za su yi. To idan ka duba a yau, abubuwa da yawa da suke aiwatarwa ba za su iya shigar da su a cikin Alƙur'ani kai tsaye ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya kare Alƙur'ani. To amma duk da haka, abubuwan da suke aikatawa a yau shine su raba mu da wannan Alƙur'anin, karatun Alƙur'anin, kada mu gane, mu iya karanta Alƙur'anin ma bare mu gane abin da Alƙur'anin ke cewa, saboda ai sai ka yi karatu sa'an nan ka gane Alƙur'ani ya ce abu kaza ko. To sai su shagaltar da mu da waɗansu abubuwa na shirme, na ruɗu, na ɓata lokaci. Abin da bai wuce ka aikata shi cikin awa 1 ba, sai su tsaro maka shi akan awanni 10 ko sama da haka, saboda su ɓata maka lokaci. Sa'an nan suka shagaltar da mutane da abubuwa da yawa a yau, abubuwa na zamani wanda ake ganin kamar shi gaban zamani, ana tinƙaho da shi, ana alfahari da shi. Za su ƙyale ka, suna kana ganin kamar abun yana amfanan ka, amma can sai su taho maka da abu ɗan guda ɗaya wanda zai zo ya ɓata maka imaninka, ya ɓata maka addininka na tsawon shekaru, wataƙila ma har ka mutu akan rashin imani alhalin kai baka sani ba. Don haka wajibi ne mu yi hattara, mu kiyaye, mu tsaftace abubuwan da suke kawo mana gaba ɗaya. Duk abin da wanda ba musulmi ya kawo maka ba, sai ka zauna ka yi kyakkyawan nazari a kai, ka masa kallo daga farko har ƙarshe, sa'an nan kuma ka game shi da ƙa'idoji na addinin Musulunci, sai ka duba, ka ɗauki na ɗaukawa, sa'an nan kuma ka jefar da na jefarwa. Ina fata an gane. To kamar yadda muka faɗa, wa'annan ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da su akan Yahudawa, amma ba su tsaya ga nan ba. Me yasa Allah yake gaya mana abin da su Yahudawan suka yi, abin da suka aikata a cikin addinin su? Abu na farko, saboda mu yi hattara da su, ko ba haka ba? Abu na biyu kuma fa'idar ita ce kada mu aikata iri abin da suka aikata. Amma idan za a gaya maka wane ya yi sata, an kama shi, an yanke mar hannu, kai kuma baka ɗau darasi ba, sai ka je ka yi satan, ka zama dabba, baka da hankali kenan. To mu tun da Allah ya gaya mana abin da yasa yake fushi da Yahudawa, abin da yasa wato ya kira Nasara kuma waɗanda suke ɓatattu, to kada mu aikata iri abin da suka aikata. To a yau an waye gari daga cikin al'ummar musulmai akwai waɗanda suke ɓoye gaskiya, su ƙi bayyana gaskiya, abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da abin da ya zo a cikin hadisi, saboda cimma buƙatunsu na duniya. Suna ganin idan suka faɗi wannan gaskiyar za su rasa wani abin da ya kamata su samu. Da haka suna daɗaɗawa wa'annan Yahudawan, har a lokuta da yawa sukan fassara Alƙur'ani a ta hanyar ba haka aka fassara shi ba, ba haka magabata suka fassara ba. Dan kafin ka fassara Alƙur'ani wajibi ne ka tabbatar magabata haka nan suka fassara wannan kalima, haka nan suka fassara wannan ayar. Idan akwai babi na saɓani a tsakankanin waɗannan fassarorin, sai ka duba ka baiwa kanka abin da ka fi natsuwa da shi, sai ka ɗauka. Ba wai za ka duba abin da zai fi kawo maka maslaha ba. A'a, a wannan lokacin ka ɓoye gaskiyan abin da ka gane. To don haka wa'annan musulman su kwana sanin cewa sun shiga ƙarƙashin wa'annan ayoyi, su ma sun ɗau wannan hukunci da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar akan wa'annan Yahudawan. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya san gaskiya ya ɓoye gaskiya, ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sa masa linzami na wutan jahannama a bakinsa, kamar yadda ya ɓoye gaskiya ya kulle bakinsa ya ƙi faɗin gaskiya. To wannan ma wanda ya ƙi faɗin gaskiya, to ina ga mutumin da ya canza fassaran ayan Alƙur'ani ko ya canza fassara hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam, alhalin ko ya san da cewa ya karkatar da wannan, shi yana ganin yana buƙatar wani abu na duniya. Da haka wajibi ne mu yi hattara. Ire-iren waɗannan ayoyin sun zo a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi samanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhum Allah yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Allah ya ce waɗanda suke ɓoyewa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar a cikin littafi, wa yashtaruna bihi samanan qalilan, suna sayar da ayoyin Alƙur'ani suna karɓan samanan qalilan, wani sakamako wanda yake ɗan ƙanƙani, sakamakon duniya. Ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa nar. Wa'annan duk abin da suke samu suna shi suna sha ɗin nan ba komai ba ne face kaso na wutan jahannama wanda za ta ƙone su ranar gobe kiyama.
Wala yukallimuhum Allah yawmal qiyama, Allah ya ce ba zai musu magana ba ranar gobe kiyama. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, ba za a taɓa ba su tazkiya wanda za ta tsiratar da su daga wutar jahannama ba. Walahum azabun alim, sa'annan kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Don haka wajibi ne mu hattara. Ire-iren waɗannan malaman suna nan, Yahudawa suna karantar da su a dare da rana. Wa'yansu sukan ɗauke su kai su har ƙasashensu, su je su karantar da su yadda za su fassara Alƙur'ani, yadda zai saɓa wa fassaran manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai da kuma magabata, yanda zai daɗaɗa wa wa'annan Yahudan, ya sanya musulman duniya a cikin ruɗu, ya ɓata addinin musulunci. Sa'an nan sai a dawo da su ƙasashensu, a ba su, a rinƙa yaɗa su ta yadda a lokaci guda mutane gaba ɗaya hankalinsu zai karkata zuwa ga wa'annan mutane. To daga nan kuma sai ya zama su ne masu faɗa aji a cikin al'ummomi. Su kuma mutane mafi yawa dama babu ilimi, jahilci ya riga da ya yi katutu a cikinmu. Duk abin da suka faɗa kawai sai mu yadda. Daga nan kuma mun faɗa cikin halaka. Shi ya sa wa'annan ƙungiyoyi gaba ɗaya suke ta ƙullowa. Sa'an nan kuwa ƙungiyoyin suna samun mabiya a kowane lokaci. Sai mu yi hattara, sa'an nan kuma mu tsaya da neman ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Sai Allah maɗaukakin sarki ce tilka ummatun qad khalat. Wa'ancan al'ummomi, su Annabi Ibrahim, su Annabi Ismail, su Annabi Ishaq, su Annabi Yusuf, gaba ɗaya al'ummomi ne qad khalat, wa'anda zamanin su ya riga da ya shuɗe, su sun koma ga Allah maɗaukakin sarki. Laha ma kasabat, abinda suka aikata na lada, abinda suka aikata na kyakkyawar sakamako, sun samu, wannan ladan yana gare su su kaɗai. Ba za a ce ku Yahudawa, tunda kuna dangantuwa zuwa ga Annabi Ibrahim, kuna dangantuwa zuwa ga Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, don haka abinda su annabawan nan suka aikata na lada za a kasa a baku kuma ka san ku. Allah ya ce a'a, hakan ba zai yiwu ba. Laha ma kasabat, abinda suka aikata ladan nasu ne su kaɗai. Walakum ma kasabtum, an gane ko? Ko kuma abinda kuka aikata na zunubi, ba za a ce an ɗauko an ba wa ‘yancan annabawan ba. A'a, naku ne, ko kaɗai za ku ɗau zunubin ku, ku je ku ƙarasa a can a cikin wutar jahannama. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, sam da ɗai ba za a tambaye ku ba game da abin da suka kasance sun aikata a rayuwansu. Bi ma'ana, ku ku neman wa kanku abin da zai kubutar da ku, ba ruwanku da wa'incan. Allah maɗaukakin sarki bai aza muku nauyin wa'incan ba. Ku aikata abin da zai amfane ku. Menene zai amfane ku? Shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo muku a zamanin ku. A nan akwai ababe guda biyu. Abu na farko, Allah maɗaukakin sarki yana kiransu cewa kaddara ma abinda Annabi Musa da abinda Annabi Isa ya zo da shi ba su canza shi ba, yana nan a yadda yake. To amma a zamanin Annabi Musa suke a yanzu? A zamanin Annabi Isa suke? Ta da haka dole su ne, tun da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, su bar hukuncin Annabi Musa, su bar hukuncin Annabi Isa, su bar abin da ke cikin littattafan Attaura da Linjila, ba wai don ba su yi imani da su ba, a'a, sai don cewa sanin cewa lokacin su ya shuɗe, yanzu ana lokacin Alkur'ani ne, ana zamanin Annabi Muhammadu ne, ba Annabi Isa ba. To idan suka yaka, to sun yi abin da ya kamace su. Dama hakanan Annabi Musa da Annabi Isa suka gaya musu, sun ce musu idan zamanin ya same ku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo muku, ko kuma a wani gun suka ce musu Annabi Ahmadu ya zo muku sallallahu alaihi wasallam, to ku bar abin da kuke akai, ku koma ku rungumi abin da ya zo muku da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa kun ga da ashe Annabi Musa zai dawo a yau ɗin nan da muke, to bai da zaɓi, dole ne ya bi ni. Annabi Musa idan zai dawo zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai ce zai bi littafinsa na Attaura ba, shari'o'in da Allah ya saukar masa, a'a, dole ya koma ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya bi Alqur'ani, ya jingina littafinsa a gefe, saboda Allah madaukakin sarki ya sa Alqur'ani ya zamanto wa muhaiminan alai, shine ya shafe addinai gaba ɗaya, ya zauna ya baba kere gaba ɗaya, tattara ya ce to ni ne sarkin sarakuna, yanzu yana zauna sai da ni za a yi hukunci. Hakanan Allah maɗaukakin sarki ya kawo a wato Alƙur'ani, ya kawo kuma shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu a cikin wannan ayar, a yayin da muka karanta ayar a ƙarshen wancan shafi, mun yi bayanai Abin da ya rage da ba mu faɗi ba, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, laha ma kasabat wala kuma kasabtum. Alkasabu shine ka aikata abu wanda sakamakonsa zai koma a gare ka, sawa'un abun mai kyawu ne ko mara kyawu. Idan abun sakamakon zai koma a gare ka, za a ce wannan abun an ta kasabta haza, kai aikin samar da wannan abun. To da haka akwai aƙidu ƙungiyoyi guda biyu waɗanda ake kiransu jabariya da ƙadariya. Dukkansu waɗannan ƙungiyoyi guda biyu sun zurfafa a game da al'amari na ƙaddara, na cewa ka aikata aiki na lada ko kuma ka aikata aiki na sabon Allah. Waɗanda ake kiransu ƙadariya sun shafe maganar ƙaddaran Allah da ilimin Allah da sanin Allah game da dukkan abin da ya jibinci ayyukan da bawa zai aikata a ban ƙasa. Ina fata an gane. Suka ce duk abin da mutum ya aikata, to shi ya aikata wa kansa, Allah Maɗaukakin sarki bai da masaniya, bai da komai a game da wannan aikin. An gane ko? Suka ce ba za ka, Allah ba zai tashi sanin wane ya aikata aiki kaza ko wane zai aikata aiki kaza ba har sai zuwa lokacin da wane ya aikata. Shi yasa aka danganta sakamakon wannan aikin ga shi wannan bawan Allah. Idan ya aikata aiki na zunubi, shi kenan shi shedancinsa ne kawai ya kawo masa wannan, babu alaƙa na ilimin Allah kwata-kwata a shiki. Allah bai da masaniya, min babi aulama ashe Allah ya ƙaddara. An gane ko? Da haka sakamakonsa kawai uquba na Allah Maɗaukakin sarki, dan shi ya ɗebo wa kansa. So kuma jabariya suka ce a'a, ko ai jahilai ne, ba ku sani ba, shi ɗan adam bai da zaɓin ya aikata abu ko ya bari. Kowane abu yana alaƙa da ƙaddara ta Allah Maɗaukakin sarki. Suka ce shi ɗan adam yadda yake, kamar idan aka sako ganye daga sama, bai da ikon ya sarrafa kansa, bai da ikon ya zaɓa kansa inda zai sauka ko kuma ya ƙi sauka a wani gu. Da haka idan aka sako abu daga sama, a duk inda ya faɗo, idan ya faɗo a nan Abuja, ba za a ce kai wannan dutsen da aka sako daga sama me yasa ya faɗo a Abuja? Kun ga dai bai da zaɓi inda zai sauko, sai inda ya ga kansa kawai. Idan ya sauko a Kano, ba za a ce me yasa ka sauko a Kano baka sauko a Abuja ba, ko za a tambayi wannan dutsen? Ba za a tambaye shi ba. To don haka duk wani abin da ɗan adam zai aikata yana alaƙa da ƙaddara ta Allah Maɗaukakin sarki. Allah ne ya tilasta shi akan ya aikata wannan bisa ga ƙaddara ta azaliya. Tun kafin a halicce shi, Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya ƙaddara Zaidu za a halicce shi, idan ya zo duniya zai yi sallah, zai yi azumi, zai ba da zakka, dukkan waɗannan ayyukan suna bisa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara. Da haka duk abin da ya aikata, ko da na sabon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ba zai azabtar da shi ba, saboda ba da ikonsa ba. Da haka su nan sun buɗe wa mutane ƙofa ta sabon Allah. Su a aƙidarsu, yau mutum zai iya sata, idan aka kama shi sai ya ce Allah ya ƙaddara min, shi kenan sai ya ƙyale shi. Idan mutum ya sha giya aka kama shi sai ya ce ai Allah ne ya ƙaddara min, shi kenan sai ya ƙyale shi. To idan ko haka ne, kun ga duk wanda lokacin da nake buƙatar kayan ka zan je kawai na ɗauka. Idan ka tambaye ni sai ta ce Allah ne ya ƙaddara, ko ba haka ba? To wannan kun ga babi ne na sabon Allah. Su kenan suna ganin ba daidai ba ne amma mutum hukunci na shari'ar addinin musulunci. Amma zance na gaskiya shine babu wanda yake ƙalubalantar cewa Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya san abin da zai faru a duniyan nan gaba ɗayanta, da na mutane da na dabbobi da na aljani gaba ɗaya, kafin a halicci duniyan da shekaru dubbai. Kowane mutum Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya ƙaddara masa zai zo duniya da kuma abin da zai samu a duniyan da abin da zai same shi da iri abin da zai aikata a wannan duniyan. Babu wanda yake jayayya da wannan. Dukkanmu mun yi imani da wannan, shine ma'anan imani da ƙaddara. To amma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa ɗan adam hankali, ya sanya mashi wani al'amari na abin da ake kiransa zaɓi, ko ya aikata ko ya bari.
Wannan duk yana tafiya bisa ga kaddara ta Allah maɗaukakin sarki da kuma iko na Allah maɗaukakin sarki. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce to ya nuna mana hanyar gaskiya, sa'an nan kuma ya nuna mana hanyar ɓata. Zaɓi ya rage a gare mu, ko kai ka bi hanyar gaskiya ka tsira, ko kuma ka bi hanyar ɓata shikenan ka halaka. A wannan lokacin idan ɗan adam ya zaɓi hanyar gaskiya, to shikenan ya ci nasara a rayuwarsa. Sai a danganta wannan abun zuwa ga aikinsa, kamar yadda muka gani a nan Allah shi laha ma kasabat. A sai a hakan ya nuna mana cewa akan danganta aikin da mutum ya aikata zuwa a gare shi. Da ba don haka ba sai Allah maɗaukakin sarki ya ce suna da abin da Allah ya ƙaddara musu, ba zai ce abin da suka aikata ba, amma Allah ya ce abin da suka aikata sakamakon aikin yana tare da su. Wannan ke nuna mana cewa sai akan danganta aikin da mutum ya aikata zuwa a gare shi, ba yadda kaman su ƙadariya suke cewa duk abin da ka aikata sai a danganta shi da Allah kai tsaye ba. Sanin kowa ne na Allah, amma kuma wannan aikin tun da gabanka ne suka aikata, bisa ga kuma zaɓinka, bisa ga raɗin kanka kai ka zaɓa ka aikata, to dole a danganta wannan abun zuwa gare ka. Ina fata an gane. To wannan ita ce aƙida ta gaskiya, lafiyayyar aƙida. Wajibi ne mu yi imani da abin da Allah ya ƙaddara. A gefe guda kuma mu bar maganan ƙaddara a gefe. Dole ne idan shari'a ta zo ita kuma mu yi aiki da ita. Ba ruwanmu da abin da Allah ya kaddara wa ne, a'a ya kaddara masa ya yi sata, ya kaddara mata ya yi zina ko ya sha giya, ba ruwanmu da wannan. Menene Allah ya faɗa hukuncin wanda ya sha giya kawai za mu duba a cikin Alkur'ani, ko ba haka ba? Abin da Allah ya kaddara masa shi ya sani tsakaninsa da Allah a can, mu ba mu san abin da Allah ya kaddara masa ba. Don haka yanzu muna buƙatar mu yanke masa hukuncin da Allah maɗaukakin sarki ya tanada masa a cikin Alkur'ani kawai. Wannan kuma idan ya ce kaddara ce ta Allah ta sa ya sata, sai mu ce kaddara ce ta Allah wanda ya saukar da ita a cikin Alkur'ani, ita za ta sa a yanke ma hannu. Kaddara ta Allah ta sa ka sha giya, kaddara ta Allah a cikin Alkur'ani da hukuncinsa zai sa kuma a maka bulala. Da haka shari'a ba ta alaƙa da abin da yake muƙaddari wanda yake Allah ya bar wa kansa wannan ilimi na al'amari na gaibi. Ba ruwan shari'a da wannan. Ita shari'a kullum tana kallon zahirin abin da yake bayyane, abin da aka gani. Da haka wannan shine Allah maɗaukakin sarki, shi yasa Allah ya kawo mana Alƙur'ani da dokoki. Amma abin da ya bar wa kansa ilimi na hikimar da sawa ne ya zama ɓarawo, kowa ne ya zama mashayi, wannan ba ruwanmu da wannan. Shi ya bar wa kansa wannan ilimin. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah maɗaukakin sarki ce sai ya ƙulu sufaha'u minan nas, wato da sannu waɗanda suke as-sufaha'u. Idan aka kira mutum as-safihu shine wanda yake wawa, bai san amfanin kansa ba, bai san daɗin kansa ba, shi dai gashi nan a matsayinsa na mutum kawai. Ina fata an gane. Ana siffanta safihu da wanda yake misali mashayi. Kaga wanda yake mashayi bai san amfanin kansa ba. Saboda haka ma addinin musulunci ya tanada ire-iren waɗannan mutanen ba su da ikon kansu, ba su da ‘yancin kansu akan abin da yake mallakarsu na dukiyan da suka gada daga iyayensu misali. Wajibi ne su kasance a ƙarƙashin kulawan waɗanda suke majibintan lamarinsu tun lokacin da suke ƙanana, har ma idan suka girma ba za a mallaka musu wannan abun ba, saboda idan ka ba mashayi dukiyansa gaba ɗaya ka mallaka masa, kwana nawa sai ya yi bindiga da wannan dukiyan. Zai je ya taro abokanansa, ya je ya sayo mota mai tsada ya sa su kawai cikin kwana kaɗan an je an sha, an buge, an bugu da wannan dukiyan gaba ɗaya a lalata shi. To wannan kuma shi zai nuna maka cewa bai san amfanin kansa ba. Da dukkan waɗanda suke da ire-iren waɗannan siffofin, Idan ka san amfanin kanka, ya za a yi kuma ka san mutum lafiyayye wanda yake da hankali cikakke ma ya ya ƙare da duniya? Bare ka je ka neman wa kanka abin da zai rage maka hankali, abin da zai raba ka da hankalinka, ya fitar da kai hayyacinka, ka zo baka san abin da kake yi ba. Wannan mutumin za a kira shi mai hankali ko mara hankali? Mai wayo ko mara wayo? Mara wayo dolo za a kira shi. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta mutumin da bai sa lahiransa a gaba ba da wanda yake wawa, saboda ai ya san zai mutu, ya san zai shiga kabari, ya san akwai wuta na jiransa a gaba in ya saba wa Allah. Amma duk da haka sai suka koma suka zaɓi duniya sama da lahira. Me ya kamata a kira su? Sufaha, wawaye. Duk mai hankali ba zai zaɓi duniya ya bar lahira ba. Menene a cikin duniyan da za a zaɓe ta? Allah ya ce to su wa'annan, kada mu zata wai wawa shine kawai mutumin da yake bai san yadda zai sarrafa dukiyansa ba, bai san yadda zai yi abu mai kyawu ba. Wa'annan da muke kallo su ne ƴan wayon duniya, su ne Allah ya siffanta da cewa sufaha, wawaye. A can Allah Maɗaukakin Sarki ce ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Su ne wawayen, amma ba su san cewa su wawaye ba ne. Suna ganin suna da wayon duniya. Idan ka kalle su a nan duniya sun fi kowa wayo. Sun san yadda za su gina gida mai kyau, sun san yadda za su ƙera abun hawa, sun san yadda za su yi su yanka. In ba haka ba, ku duba ku ga ƙasashenmu gaba ɗaya, mu Afirka, ƙasashen baƙaƙe da Larabawa gaba ɗaya sun koma suka yaudare mu, dukiyanmu da ita suke rayuwa, da dukiyan ƙasashenmu suke gine-gine. Mu muna ganin kawai muna da wayo, ko ba haka ba? Ya aka yi suka zo suka yaudare mu, suka koma gaba ɗaya su suke jujjuya shugabanninmu da sarakunanmu da komai, sai abin da suke so ke faruwa a ƙasashen nan namu. Kada mu taɓa tunanin wai mu muna da hurumin da za mu zaɓi wani shugaba mu ajiye shi akan kujera ya mana abin da muke so. Wane ne mu? Ba mu isa ba wallahi. Abinda Amerika take so, abin da Ingila take so, abin da Faransa take so, abin da Rasha take so, abin da China take so, su wa'annan ƙasashe guda biyar su ne suke aikata abin da suka ga dama a Najeriya, haka nan a Saudiya, haka nan a sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya. Amma wa'annan sauran ƙasashe na Turawa da ba su da wannan ƙarfin, su ma wa'anda suka biye musu za a tafi da su. Idan ko suka saba musu, to su ma sai a gasa musu aya a hannunsu. Ba su isa ba. Daga ko da mun zaɓi shugaban ƙasa muka ajiye, muna ganin kamar muka zaɓa, wallahi ba zai mana aikin da muke so ba. Abin da suke so zai yi. Kada ma mu yaudari kanmu, kada mu tsaya ma muna zagin su. Abin da ke faruwa ba laifin shugabanninmu ba ne. Abu ne shugabannin da suka gabata tuntuni sun riga da sun saida mu. Mu ɗin nan an riga da an saida mu gaba ɗaya, mun zamanto bayi. Ba ka da abin da ka mallaka a nan ƙasan, abin da ka mallaka gaba ɗaya an riga da an sayar da kai, an ba wa 'yancan Turawan tun shekaru aru-aru. Sun ba mu ƴan kuɗaɗe da waɗansu abubuwa ƴan kaɗan a wannan lokacin. Har yanzu muna kan biyan wa'annan kuɗaɗen da suka ba mu shekaru ɗaruruwa, ana nan ana biya. Sun ba da naira 1 ta gadar mana da naira dubbai, ana nan ana biyan su. To suna da bala'in wayo a nan duniya idan muka kalle su, har suka zame su ne abun koyi a gare mu gaba ɗayan mu, da mu baƙaƙe da Larabawa gaba ɗaya. Yau abin da Bature ya yi shine abin da ya zama daidai. Wannan kaga a wanda yake kallon duniya zai ga wa'annan babu wanda ya kai su wayo ko da ilimi. To amma Allah Maɗaukakin Sarki ya kira su sufaha'u, saboda me? Duk sun zaɓi duniya sama da lahira. To mu kada mu zama haka. Wallahi mun fi su wayo, kuma mu yadda mun fi su wayo. Allah ya ɗaukaka mu sama da su, kuma mu yadda hakan, mu gode wa Allah akan wannan. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana. Allah sa mu gane. Sai ya ƙolo sufaha'u minan nasi, wa'annan wawaye za su rinka faɗi, wawaye a cikin mutane za su rinka faɗi, ma wallahum an qiblatihim, me ya juyar da su gabanin alƙiblar su, allati kanu alaiha, alƙiblar da da suka kasance a kanta. Qul, kashe musu, lillahi al-mashriq wal maghrib, wato alƙibla mafuskanta idan ta kasance ta mahudar rana ne ko mafaɗar rana, duk Allah Maɗaukakin Sarki shi yake mallakar almashriqu mahudar rana, wal maghribu da ma mafaɗarta. Yahdi man yasha'u, Allah Maɗaukakin Sarki shi yake shiryar da wanda ya so, Ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga fuskantar Baitul Maqdis yana sallah, ya koma yana fuskantar wato ɗakin Ka'aba. A yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka, wannan lokacin yana fuskantar ɗakin Ka'aba, a lokaci guda kuma yana fuskantar Baitul Maqdis. Sai ya sa ɗakin Ka'aba ta yadda zai fuskanci ɗakin Ka'aba, fuskanci Baitul Maqdis, saboda dukkansu masallatai ne waɗanda suke masu tsarki, masu daraja a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ko ba haka ba? To amma a yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa hijira ya koma Madina, daga nan kuma sai ya zamana Makka da Ƙudus suna hannun riga. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi ya rinka fuskantar Baitul Maqdis. To su kuma Yahudawa su ma nan ne mafuskantar su. To a wannan lokacin sun yi matuƙar farin ciki, suka rinka cewa a sai shi ma Annabi Muhammadun yana bin abin da muke a kai, yana bin addinin mu, tunda yana fuskantar mafuskantar mu, mun zama alƙiblar mu guda. Annabi ya zauna haka tsawon watanni 16 zuwa watanni 17. Sa'an nan kafin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta'addo'i, yana sha'awar Allah Maɗaukakin sarki ya maida shi a kallon ɗakin Ka'aba yana sallah, ya wato nan ɗakin Ka'aba ya zamanto ita ce alƙiblarsa, saboda nan ne alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salam. Yana sha'awar ya kasance kuma akan alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya amsa masa addu'o'insa, ya ga irin damuwar da yake a ciki da buƙatuwarsa na fuskantar ɗakin Ka'aba. Don haka Allah sai ya umarce shi ya juya ya koma yana fuskantar ɗakin Ka'aba. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya koma yana fuskantar ɗakin Ka'aba yana sallah, to a wannan lokacin ne wa'annan Yahudawan suka ce, a kun ga shi wannan mutumin bai da alƙibla guda ɗaya. Yau ya ce wa mutanensu su yi abu kaza su yi, gobe ya tashi daga wannan ya ce su yi abu kaza su kubar abu kaza su bari su koma abin da ce, jibi ya canza musu. Shine Allah madaukakin sarki ce wa'annan su ne wawaye a cikin mutane. Duk wanda yake irin wannan maganar ai ya jahilci hukunci na Allah madaukakin sarki, ya jahilci kuma matsayinsa na bawan Allah. Za su rinka cewa ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha, qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Ka gaya musu mahudar rana da mafaɗanta gaba ɗaya mallaka ce ta Allah madaukakin sarki. Idan aka ce mahudar rana da mafaɗanta ana nufin duniya gaba ɗaya, alƙibloli gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, ba su ne tsakanin mahudar rana zuwa mafaɗar rana ba? To shikenan Allah madaukakin sarki ya ai mallaka ce ta Allah. A matsayinka na bawan Allah kai a shirye kake kullum, idan Allah ya ka fuskanci gabas ka fuskanta, idan ya ka juya ka kalli yamma ka kalla, ka kalli kudu ka kalla, ka kalli arewa ka kalla, kai ba ka da zaɓi. Wannan shine addinin Allah. Ba wai kallon gabas ko kallon ɗakin Ka'aba shine alƙibla ba, a'a. Laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi. Ba imani shine ka fuskanci mahudar rana ko mafaɗarta ba, a'a, shine ka yi imani da Allah. Duk abin da ya gaya maka za ka aikata. Idan ya ce ka fuskanci mahudar ranar ka fuskanta, idan ya ce ka fuskanci mafaɗarta ka fuskanta, idan ya ce ka fuskanci kudu ka fuskanta, idan ya ce ka fuskanci arewa ka fuskanta. Ba shine imani da Allah ba? Allah ya ce wannan shine aikin imani, ba wai sai ka fuskanci alƙibla guda kamar yadda su Yahudawa da suke fuskantar Baitul Maqdis, Allah ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya canza masa alƙibla. A madadin su yi imani su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ƙiya. To wannan ba su yi imani ba. Kafewa akan abu guda, Allah yana so ko bai so, wannan ka bi son ranka kenan, suna bautawa son ransu. Allah ya ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u. Wato su Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da sauran musulmai waɗanda suke fuskantar alƙiblar su ta zame musu wato ɗakin Ka'aba, gaba ɗaya Allah ya zaɓe su ne ya shiryar da su akan wannan tafarki. Tunda wannan mallakar Allah ne, yahdi man yasha'u, shi Allah shi yakan shiryar da wanda ya so. Sai Allah ya so ka, ya zaɓe ka, sa'an nan ya sanya ka a cikin masu fuskantar ɗakin Ka'aba. To a sai kenan Allah ya ce wa Annabi ya gaya musu shi Annabi zaɓaɓɓe ne, Allah ne ya shiryar da shi, su kuma Allah ne ya wautar da su, ya halakar da su, ya ƙyale su akan son ransu.
Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake mai ƙaƙƙen tafarki. Akwai buƙatar mu san menene mai ƙaƙƙen tafarki. Kamar yadda muke gani, Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu a cikin Suratul Fatiha, ya ce mu rinka addu'a: ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ya ce mu rinka roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu mai ƙaƙƙen tafarki. Mai ƙaƙƙen tafarki yana wanda ba tafarkin waɗanda Allah ya fushi da su ba, kuma ba tafarkin waɗanda suke ɓatattu ba. To wannan shikenan, idan mutum ya samu wannan, ya samu mai ƙaƙƙen tafarki? A'a, akwai ragowa. Ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ya fassara mai ƙaƙƙen tafarki a cikin Suratul Nisa, ya ce: wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Ko ba haka ba? Anan kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ce siratal ladhina an'amta alaihim, tafarkin wa'anda ka musu ni'ima. Wa'anda ka musu ni'iman su ne a can cikin Suratul Nisa Allah ya ce wanda ya ma Allah wa man yuti Allah wa rasula, wanda ya ma Allah da'a da manzon Allah, ya musu da'a, fa ulaika, to wa'annan ma alladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare da wa'anda Allah ya musu ni'ima. Minan nabiyina, annabawa suna daga cikin wa'anda Allah ya musu ni'ima. Wasiddiqina, da wa'anda ba su samu matsayi na annabta ba amma sun samu matsayi na siddiqai. Wa shuhada'i, da wa'anda su ba annabawa ba, ba siddiqai ba, amma su ashuhada, sun yi shahada, an kashe su a fagen fama na yaƙi tsakanin musulunci da kafurci, na aka kashe su suna yaƙi don ɗaukar kalimar Allah. Allah ya ba su matsayi na ashuhada. Allah ya ce su ma zaɓaɓɓu ne a wurin Allah. Wasalihin, da sauran salihan baya, bayin Allah gaba ɗaya, waɗanda su ba annabawa ba ne, ba siddiƙai ba ne, ba su samu suka yi shahada, amma sun kasance sun tsaya da ayyukan ƙwarai, sun tsaya da dokokin Allah, sun bi addinin musulunci sau da ƙafa. To wa'annan mutanen kirki, Allah Maɗaukakin Sarki ce to wa'annan su ne wa'anda Allah ya musu ni'ima. Tafarkin su ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ikon bin tafarkin su. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon bin tafarkin wa'annan annabawan Allah da wa'anda suke zaɓaɓɓun Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga tafarkin wa'anda suke Yahudu ko Nasara. Za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladarsa. Abin da muka yi kuskure, na roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.